Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 15 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 11 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga taƙaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da kada ya bari masu sukar sa su yi galaba a kan sa bisa ayyukan da yake gudanarwa a birnin. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a jiya Talata a gurin ƙaddamar da sabunta ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja, inda ya ce Wike yana yin abin da ya kamata a birnin. A nan ma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya sauya sunan babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja, wato Abuja International Conference Center AICC, zuwa Bola Ahmed Tinubu International Conference Center. Wike ya bayyana hakan ne a jiya Talata a gurin ƙaddamar da sabon ginin ɗakin taron a Abuja. A yayin ƙaddamarwar, Wike ya ce an sabunta ginin ɗakin taron ne wanda ya daidai da zamani da ke buƙatar bashi kulawa. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayar da tallafin Naira miliyan 2 ga 'yan kasuwar Farm Center ta Kano da suka yi gobara a ranar Juma'ar da ta gabata. Alhaji Aminu, wanda Baffa Babba Ɗan Agundi ya wakilta a ziyarar jaje da ya kai wa 'yan kasuwar, inda ya buƙaci 'yan kasuwar da su kasance masu juriya akan abin da ya same su. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya baiwa 'yan kasuwar kara ɓangaren 'yan katako tallafin Naira miliyan 10 domin rage musu raɗaɗin ƙonewar shagunansu a lokacin gobarar da ta tashi a kasuwar. Gwamna Nasir, wanda mataimakinsa Umar Abubakar Tafida ya wakilta a ziyarar jaje da ya kai wa 'yan kasuwar. Tafida ya ce tallafin shine na farko don ganin 'yan kasuwar sun rage raɗaɗin halin da suke ciki. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Rivers Chief Tony Okocha ya bayyana cewa ya zama wajibi dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya rungumi sulhu matuƙar yana son komawa kan kujerarsa. Shugaban ya bayyana hakan ne a jiya Talata a birnin tarayya Abuja a ganawarsa da manema labarai. Shugaban jam'iyyar ya ce tun bayan dakatar da Wike daga kan kujerarsa ta gwamna da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi, har yanzu Fubara bai yi wani yunƙurin yin sulhu da 'yan majalisar dokokin jihar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun wato taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu wuni lafiya.